بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. يوم جمعة ranar 18 ga watan Muharram shekara 1443, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 8 shekara 2021 daidai miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Rana ce da muke gabatar da karatun littafi na Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda babban malami a Sheikh Fauzan ya yi mata sharhi. Mun gama da mas'ala ta huɗu, mas'ala ta biyar ko? Mun gama da mas'ala na biyar in ban manta ba satin da ya wuce. Yau za mu tashi a mas'ala ta shida, shafi na 63. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-ihtijaju bima alaihi al-aqdamuna duna nazarin ila mustanadihi. Mas'ala ta shida a cikin wannan littafi game da halaye ko ɗabi'u na mutanen jahiliya shine al-ihtijaju bima alaihi al-aqdamun, kafa hujja da abin da mutanen baya suke kai, an gane abin da 'yan baya suka mutu a kai, duna nazarin ila mustanadihi, ba tare da an yi dubi ga madogaran wannan zancen ba. Ma'ana da abin da aka bar mutanen ba da suka mutu suka bari ana yi iyaye da kakanni, to kawai shine gaskiya a wurin mutanen jahiliya. Ko da wannan abin yana da madogaro mai rauni ko ba mai rauni ba, kawai hujja ne a wurinsu faɗin cewa wannan a kan shi iyayenmu da kakanninmu suka mutu, har suka mutu suna kaza, kawai ya isa hujja a wurinsu. Wanda shi kuma saɓani ne na abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na'am, mala ya ce al-ihtijaju bil mutaqaddimin, kafa hujja da magabata, ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah madaukakin sarki, qala fama balul qurunil ula. Sai Fir'auna ya tambayi Annabi Musa lokacin da suke wannan mubahala fito na fito, ya ƙure da aka yi gaban mutanen Fir'auna, an gane? Cewa sai ya tambayi Annabi Musa ya ce fama balul qurunil ula, to meye matsayin mutanen farko da suka mutu, iyayenmu da kakanninmu da ba su yi wannan addinin da ka zo mana da shi sabo ba, sun mutu akan bautan gumaka da sauransu, to me za ka ce game da su? Ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ba Annabi Musa wata fikira da hikima, sai ce ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Ya ce sanin makomansu cewa za a sa su a wuta ne ko aljanna yana wurin Ubangiji na a cikin littafin shi, ya riga ya san makomansu, amma ni ba na zo in faɗi makoman mutanen baya ba ne, ni na zo ne in kira mutanen da na tarar da su a raye zuwa ga hanya ta farki na gari. Kun ga ya kunyata shi ma da yanda aka kafa suka riko da abin da magabatansu suka mutu a kai, da Annabi Musa ya ce mai ai suna wuta, to wani a lokacin ba zai fahimci Annabi Musa ba kuma. Zai ce yanzu kai wannan su dinga nuna juna ne ana yanzu kai babanka na wuta kenan, yanzu kai babanka na wuta kenan. Kun ga daga nan mutum ba zai fahimci da awan ba kuma. To sai ya musu abin, ya musu dungu, tabbas makoman nasu ai wutan ne, amma in ya faɗi kuma kun ga ba hikima a faɗin. Shi kuma su kuma annabawa kiransu ana gina shi ne kan hikima, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ko wa qawlihi, da faɗin Allah madaukakin sarki, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al awwalin. Kafirai suna ce ma annabawa ma sami'na bi hadha, mu ba mu taɓa jin wannan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi ba, fi aba'ina al awwalin, A cikin ubanninmu da suka gabata, iyayenmu na farko, har suka mutu mu ba su taɓa ce mana mu yi wani abu wai shi tauhidi, mu kaɗaita Allah da bauta ba. A kowane gida za ga akwai gumaka da ake bauta. Ya za a yi a ce abin bauta guda ɗaya ne? Aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Ko ya za a mai da ababen bauta da yawa su koma abin bauta guda ɗaya? Su ce wannan ai abin mamaki ne, ba zai yiwu ba. An fahimta? Asharhu, malam ya ce ai idza ja'atuhumur rusulu bil haqqi, idan manzanni suka zo musu da gaskiya, ihtajju bi abaihim, sai su kafa hujja da ubanninsu. Fa inna Musa alaihi salatu wassalam alaihi salam lamma da a fir'auna, lalle Annabi Musa lokacin da ya kira Fir'auna ilal imani, zuwa ga yin imani da Allah, ya ba da gaskiya ga Allah, ihtajja fir'aunu bima alaihi al-awwalun, sai Fir'auna ya kafa hujja da abin da magabata suke a kai kawai. Faƙala, ya ce fama balul qurunil ula, ya ce to meye matsayin jama'an baya da suka mutu, iyayenmu da kakanninmu? Jan kalman alƙarnu yana ɗaukan jama'a, mutane waɗanda suka rayu a wani lokaci, kuma yana ɗaukan century, shine shekara 100. Duk shekara 100 ana sa rai wanda ya shekara a wannan 100n, to kamun su ƙare sai dai wasu kuma su rayu. Shi yasa ake ce mai alƙarnu. An gane? Ma'ana kamar yanzu da muke tattare a nan wurin, da yaron mu dan wancan yaron ma da bai wuce shekara 7 ba, ƙila idan shekara 100 ta zagayo aka zo masallacin nan, to ba mu ba ne kuma, ba za a samu ko ɗaya ba kuma ana sa ran haka. Wanda ko ya rayu har wannan lokacin, to ya zama abin kallo, abin mamaki, a dinga nuna shi ya shekara 100 da kaza. An fahimta? Ko a yanzu da muke, za ga wanda ya shekara 100 ana nuna shi da yatsa, ana kwatancen shi, kuma tsufan shi zai zama bai da daɗin kallo. Sai kaɗan wanda aka ga ya kai shekara 100 ya gota, amma kuma ƙila yana hayyacin shi, yana karatun ƙur'ani, yana wasu abubuwa, baya fitsari da kashi a wando. An gane? Kuma ba a fitowa a dinga shanya shi a tsakar rana ya sha rana. An fahimta? To wannan kun ga a yanzu kenan, kuma duniyan tana gaba ne, ana ƙara rage yawan mutane, na rage shekarun a samun wanda suke daɗewan yana ƙara raguwa. Sannan yanayin ƙarkon jikin mutane na ƙara raguwa. Yanzu in ɗan shekara 80 za ka gan shi da ƙarfin shi, nan gaba kuma sai ka ga ɗan 60 ma bai da wani ƙarfi, ya laguɓe. An gane? Saboda haka sai ya ce a Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, to me za ka ce game da mutanen iyayenmu da suka riga suka rasu? Sai ya ce iliminsu, sanin makomansu yana wurin Allah. An gane ko? Yuridu an yahtajja bima alaihi alqurun al'ula, yana so ya kafa hujja da abin da jama'an baya suka mutu a kai. An gane? Allati sabaqatu min al-kafara, wanda suka gabaci shi Fir'aunan da Annabi Musa duka daga cikin kafirai da suka mutu kan kafirci. To shi Fir'auna da su yake so ya kafa hujja kan cewa shi ma abin da yake kai gaskiya ne, tunda ya gado ne wurin iyaye da kakanni. Wa hadhihi hujjatun batilatun, mala ya ce amma wannan hujja ce ɓatacciyan hujja ne, ba a gane gaskiya da iyaye sun mutu a kai ko kuma makamancin haka. Wa hiya hujjatun jahiliya, wannan hujja ce wacce take na jahiliya, ba ta musulunci ba. Wa kama qala qaumu nuhin lamma da'ahum ila Allah qalu, haka nan mutanen Annabi Nuh suka ce mai lokacin da ya kira su zuwa ga Allah, suka ce ma hadha illa basharun mithluna yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, ai wannan ba wani ba ne face ɗan adam ne irinku, mutum ne kaman ku, amma bambancin mu da shi yuridu an yatafaddala alaikum, shi yana so ya samu wani fifiko ne a kanku, ya samu wani daraja, shi yasa ya ɗaɓoye ya zo da wannan saƙon ya ce daga Allah yake. An gane? Ya zama wani na daban. Dama wasu na cewa khalif tu'raf, ko ka saba sai a san ka. Mutane na yin abu iri ɗaya, kai da ka zo sai ka yi saɓanin abun, to wai za a san ka ko ina. Kuma haka ne ko? Wata formula ce, in kana so jama'a su san ka to ka saba ma abin da suke yi.
Maimakon ana sallan Juma'a ran Juma'a, kai ka ce naka Laraba za ka fara yi. Da ran da ka ce ran sallan Juma'a ta koma Laraba, ka ce za a iya yi ma Laraba, to kun ga ina ga duk ƙasa, duk duniya sai an san ka ko? Duk ƙasashen musulmin duniya sai sun san ka. To wasu abin da suke amfani da shi kenan, suna son a san su. To sai suka annabawa wannan tunanin cewa ai Annabi Nuh yana so ne kawai ya yi popular a san shi, shi yasa ya zo da musulunci. An gane? Walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, in daga Allah yake, in Allah ya so mu fahimci saƙon, to ai sai a aiko mala'iku, ba sai ɗan adam irinmu ba. Yanda mala'iku da sun zo ai mun san cewa su na gaban goshin Allah ne, kuma halittansu irin na ɗan adam ne? A'a. An gane? Shi yasa Allah ya ba su ma amsa a wani wuri, ya ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minal mala'ikati basharan rasula. To da a ce mala'iku za su iya shigowa duniya su yi tafiya normal, kuma duniyan ta zauna lafiya, yanda ɗan adam ke tafiya ya je duk inda za shi lafiya lau. To Allah ya ce da sai ya aiko da mala'ika ya zama manzo. Amma ita duniya ba a yi ta don zaman mala'iku ba. Mala'ika ɗaya da zai bayyana da siffan shi a duniya, kowa ya gan shi ba zai kwana ba, saboda yanayin halittarsu ba irin namu ba ne. An fahimta? To su kuma suna ganin da gaske annabawa daga Allah suke, to ya kamata kawai ba ya an yi ta haɗa su da wasu mu'ujizozi wai don a yadda cewa daga Allah suke ba. A'a, to a turo mala'ika mana kawai, da ya zo an ga yanayin shi ma ai an san mala'iki ne wannan, kowa zai yadda da duk saƙon da ya kawo cewa daga Allah ne. To su irin gorin da suke ma annabawa kenan. An fahimta ko? Sai ce walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan, da Allah ya so ai sai aiko da mala'iku, ya ɗauko mala'ika maimakon ɗan adam irinmu. Suka ce ma sami'na bi hadha. Abu kuma hujjansu na uku, kun ga sun faɗi hujjan farko, sun ce wai yana so ya samu girma ne da daraja, ba daga Allah yake ba, shi ma ɗan adam ne kawai yana son samu girma daga wurin mutanen shi. Na biyu kuma suka ce wai in ko da daga Allah ne, to Allah ba shi zai aiko ba, mala'ika zai aiko. Ai sun fi cika aiki, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai hujjansu na uku kuma suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mu ba mu ma taɓa jin irin wannan kiran ba a ce a bauta ma Allah guda ɗaya a bar sauran alloli a cikin iyayenmu da kakanninmu da suka shuɗe, ba su taɓa kiran mu zuwa ga wannan. Kun ga hujjoji uku da suka tattara suka gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda dukkansu kuma ba su yi daidai da hankali ba. An gane? Faqabalu da'wata nabiyillahi Nuhin bima alaihi aba'uhum ala annahu haqqun. Sai suka fuskanci da'awa ta Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, suka kalubalance ta saboda abin da iyayensu suka mutu a kai, cewa wa'annan abin nan da iyayen suka mutu a kai wai shine gaskiya. An fahimta? Wa anna ma ja'a bihi Nuhun batilun, kuma cewa abin da Annabi Nuh ya zo da shi wai barna ne da bata, li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum. To me hujjansu na cewa wai bata ne? Kawai wai dan ya saba ma abin da iyayensu suke kai. An gane? Wa kufaru Quraishin yaqulun, haka nan kuma in an dawo a zamanin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafirai na Quraishawa cewa suke ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu ba mu taɓa jin wannan da'awan naka ba, irin kiran da kake yi a addini na baya. In hadha illa ikhtilaq, kawai wannan ba wani abu ba ne, kirkirarren ƙarya ne. An gane? Ikhtilaq shine ƙarya wanda yake an ƙirƙire shi. An gane? Ai ma sami'na bi hadha, ma'ana ba mu taɓa jin wannan abin da kake kiran mu akai ba, alladhi ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana abin da shi Annabi Muhammad ya zo mana da shi, inji Qurayshawa, ba mu taɓa jin wannan abu ba fil millati al-akhirah, ai millati abaihim wa ajdadihim, ba su taɓa ji a cikin addinin aba'ihim, ubanninsu, wa ajdadihim, da kuma kakanninsu, su ba su taɓa jin irin wannan kiran ba. Kun ga hujjansu kenan. In hadha, tunda haka ne kuwa wannan abun ba wani abu ba ne illa ikhtilaq, face ƙarya, ai kadhibun, ma'ana face ƙarya. Fahum wasafu ma ja'a bihi rasulu bi annahu kadhibun, su sun siffanta abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi cewa wai ƙarya ne. Limadha? Saboda me?
Li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum, kawai saboda ya saba ma abin da iyayensu suke kai. Wa huwa ibadatul awthan, shine bautan gumaka, shine abin da iyayen nasu suka mutu akai. Walam yarji'u ila dini abihim Ibrahim alaihi salam wa Isma'il. Maimakon su koyi da iyayensa Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail, ai su ma sun rasu ko ba haka ba? To su yi riko da abin da kakanninsu na baya suke kai, su ne Annabi Ismail da Ibrahim. Sai suka kyala wannan, da shike abin ziga ne na shaidan, ba shi akan bata ne yake musu wannan tunanin, yake cusa musu wannan tunanin. In ba haka ba, annabawa nawa ne suka rasu a baya? Su ma ba iyaye da kakannin ba ne? To a yi riko da kiransu mana, amma sai aka kyala waɗannan da shike gangan shaidan ne ta shiga kwakwalwansu. Bal raja'u ila ma kana alaihi aba'uhum qariban, kawai sai suka koma zuwa ga abin da ubanninsu suka zo da shi na kusa, suka kyala koyarwan kakanninsu na asali, Annabi Ibrahim da Ismail alaihi salatu wassalam. Wa hum aba'uhum wa ajdaduhum, su ne ubanninsu da kakanninsu, fi Makkata, waɗanda suke raye a Makka, min kuffari Quraish, daga cikin kafirai na Quraishawa. Fa hadhihi sinatul kuffar, wannan bacci ne kawai na kafirai. Wa hadhihi sunnatul kuffar, wannan sunna ne au hanya ne, sunnatul kuffar hanya ce, tafarki ne na kafirai. Wa hadhihi sunnatul jahiliya, kuma wannan sunna ce ta mutanen jahiliya. An yahtajju biman sabaqahum min al-umam, shine su yi kafa hujja da waɗanda suka gabace su, min al-umam, na al'umomi. An gane? Maimakon su riƙe abin da ake fuskantar su da shi yanzu na gaskiya, su gwada shi su gani daidai ne ko ba daidai ba, sai su koma suna bin sunna na magabatansu wanda suka bata, suka mutu suna bautan gumaka. Wal wajibu alal uqala, amma abin da ya zama wajibi, in ji malam, ga masu hankali, an yanzuru ma'ar rusuli alaihimus salatu wassalam, su dubi ga abin da manzanni suke kai, abin da suka zo da shi na littafai da kuma addinin da suka zo da shi. Wa yuqarinu bainahu wa baina ma alaihi aba'uhum, sai su gwama tsakanin abin da ke hannun iyayensu da kakanninsu, abin da iya da kakannin suka mutu a kai, sai su haɗa shi da kiran annabawa, su gwada, su yi tunani, su gani wanne ne yayi daidai. An gane? Liyattadhiha lahumul haqqu min al-batil, domin gaskiya ya bayyana gare su daga bata, su gane wanne ne gaskiya, wanne ne mai bata. Kuma da za su yi hakan, lallai za su gane cewa kiran da annabawa suke yi shine gaskiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Abul anbiya, ake ce mai lokacin da yake kiran mutanen shi, hadda baban shi a ciki, ya ce: "Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an." Yace: "Ya mahaifina, ya zaka dinga bautawa abin da la yasma'u, baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'an, bai amfanar da kai komai kuma bai kare ka da komai?" To a hankalce, duk mai hankali ma, ya zaka sassaka abu da hannunka kuma ka ce zaka bauta mai? Da kai da shi ya kamata ya bauta ma wani? Kai da ka sassaƙo shi, wai kuma ka koma kana bauta mai, ai ɓatan basira ta kai ƙarshe. Shi yasa man yudlilillahu fala hadiya lahu, kawai duk wanda Allah ya batar kawai ba mai iya shiryar da shi, ko shiryar na gaban shi ba zai iya gani ba. Shi yasa duk wanda ya sa tunani da kyau, ya kalli abin da ake kai na bautan gumaka a jahiliya, sannan kuma ya ga abin da manzanni suka zo da shi, to zai gane gaskiyar manzanci da abin da manzanni suka zo da shi. An gane? Sai dai kawai an riga an kafa mutanen jahiliyyar ne akan koyi da abin da ubanni suka mutu a kai. Kuma mun dawo wannan zamanin har yau muka kalli waɗanda ba su musulunta ba, za mu ga suna girmama abin da iyayensu suka mutu suka bari. An gane? Wasu al'adu wanda sun saba ma musulunci, wasu ma shi ke hana su shiga musuluncin. An gane? Wani ya musuluntan ma, amma ba za ka raba shi da irin burbushin wayannan abubuwan ba. Akwai garin da in ka je wa'azi kana ce a daina durƙusa ma waɗanda suka girma mutum, ya daina durƙusa mai. In ka zo gaishe da mutum, kar ka durƙusa mai, yadda ake a wasu al'adu na wasu ƙasashe ko wasu garuruwa a Najeriya ma. In ka zo wa'azi har kai maganan wannan abin, to.
To wa'azinka ba zai karɓu ba. Sai a ce kana kira zuwa ga rashin kunya ne, a rena manya kawai. Shikenan, daga nan ko me za ka kira su a kai kuma duk gaskiyan shi ba su kalla ba. To me yasa suka yi riko da wannan abin? Saboda sun gada ne wurin iyaye da kakanni, haka suka ga su ma suna ma iyayensu, kuma wanda bai yi ba za a ce mara kunya ne. To shi ma su ma sun taso a haka, kawai sun yi riko da shi. Akwai al'adu marasa kyau ga su nan da yawa wanda musulunci ya zo da saɓanin haka. Wasu shi ke hana su musulunta, wasu sun musuluntan ma amma ba za su iya daina shi ba. Wani sai a hankali zai daina, wani kuma har ya mutu ma akwai wa'annan ɗabi'un tare da shi. An fahimta? To in ɗabi'u ne wa'anda ba saba ma musulunci ba ta hanyar ba shirka ba ne, misali in girman su bai kai shirka ba, ka mutu a kai kana musulmi, to wannan al'amarinka yana wurin Allah. Haka ne? Amma in abu ne wanda yake na shirka, ka musulunta ka ce ba za ka iya denawa ba, to kun ga wannan wani abu ne kuma wanda kamar a ce a al'adan wasu mutane su in ana neman buƙata an shiga matsala, ana zuwa gumakan iyaye da kakanni a kaburbura na kakan mutum, sai ya je can ya roƙe shi ya yaye mai matsala. To wannan me ya sunan shi? Shirka ko? Kuma shirkun akbar, haka ne? To wannan in ka mutu kana kai, ko da kullum sallan ka ma so 15 kake yi kai, to ai kaga ko ka fi kowa sallah, kana kai ne limami ma na unguwa, in ka mutu kana kan wannan, to kuma wani sanda zai je kabarin kakan shin ya je ya roƙa baka sani ba. Ana sallah da shi lafiya lau, amma in matsala ta same shi, shi yanda ya saba ya gani shine shi ma baban shi in matsala ta faru to yana zuwa kabarin kakan shi ne. To shi ma kawai kun ga hikimar addini na cewa a daina yin gini akan kabari. In an rufe mutum a bar ƙasa kawai yanda ake mana kowa, kuma in ka bata lokaci ai za ta zo ta mi ruwa zai baje ta ko wata ran a zogon ma a birna wasu ana kai ba a san wasu ba ne ma a wurin. To wannan akwai wani kafa da shari'a ta kare na shirka. In aka bari yau da kullum, akwai wayanda na sani duk juma'a sai ya je kabarin baban shi, zai je ya wuna a kabarin, baya zuwa aiki ranan. Ɗan kasuwa ne amma bai zuwa aiki ran juma'an. Kullum zai kashe wayan shi kamar ya koma lahira, yana can kabarin, zai share makabartar duk eriyan da aka kwantar da baban, duk kabarburan gefen sun samu daraja, zai share su gaba ɗaya. Sannan zai zauna a gaban kabarin, me yake cewa, me yake cewa, Allah kaɗai ya sani. Ya riga ya ba mahaifin nashi ran juma'a, kuma shi ma yana so a bashi ko? Shi ma ɗan shi in ya taso yana so a bashi. To ba ku san shedan irin kullum ya je gun nan, kun san da shedanu zai tashi a wurin nan, da kuma shedanu zai zauna. Saboda shedan abin da yake so kenan, ya ga wata ɗan rami da za a yi shirka, sai ya shiga ya ziga ɗan adam ya sa shi ya kai shi ya baro. Kuma ranar kiyama ya ce ka ganni sanda kake aikin ba ruwana. An gane ko? Sai ya ce ai bai tilasta ka ba, sanda kake yi ma ka gan shi, to ka gan shi ne? Ai baka gan shi ba, kuma ya kai ka ya baro, ko ba haka ba ne? Saboda haka wani zari'a ne sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya abin nan yana cikin bidiyo'i da ake, amma wasu zaka ga a kabarin an yi gini, an samu wani signboard an kafa, an samu wasu duwar watsu na masu farare masu kyau an zuzzuba, sannan ana yawan zuwa, kuma bayan filasta da meye an yi tayilin ma, wai kabarin ana so ne ko nan da shekara 1000 ne yana wurin. To irin kaburburan ne za ku ga daga baya an koma in bukatu suka zo ana zuwa wurin a yi addu'a. Saboda wancan da yake zuwa ran juma'a ya ba mahaifin shi juma'a, to kun ga shi ma 'ya'yan shi za su koya. Tun yana zuwa shi kaɗai, wata ran zai je, domin 'ya'yan shi yawanci shi bai daɗe da yin aure ba, 'ya'yan shi duk yawanci mata ne. To ba mu sani ba in 'ya'ya mazan suka taso, ƙila da su fa zai dinga zuwa ana share makabartan ana wannan abubuwan. To wata ran me zai biyo baya? Wata ran shedan zai yi nasara a kansu. Shi ko da me yake zuwa yana yi dai a wurin nan, abin da ya fi abu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, in ya mai addu'a duk inda yake za ta ji. Sannan duk aikin da ya yi na alkhairi, alwaladu min kasbi abihi, duk aikin da kai na alkhairi ko baka ce a kai ma mahaifinka lada ba a kabari, za a kai mai.
Ko ka ƙi ko ka so, ko da ka gama sallan ka ce wannan nawa ne ni kaɗai banda babana, to Allah ba zai akari da wannan maganan naka ba. Saboda ana la'akari da ɗa a matsayin kaman aikin alkhairi ne ma na mahaifi da ya yi a raye ma, saboda yana raye ya dasa ko kaman bishiya ka dasa ta 'yar ƙarama ka rasu, ai in ta girma ko bayan shekara 40 ne ta yi 'ya'ya, za ka dinga samun lada ko? To bai da bambanci da yaro. In ka dasa yaro ka mai tarbiya na gari ko ka rasu, ba wai sai yaron ya tsaya yana cewa Allah ya ji kan baba ba ko me, a'a, duk abin da ya na alkhairi za a ba baban nashi. An gane? To saboda haka iya riƙe ubanni ɗin na a ce duk abin da suke kai shine gaskiya da kakanni, to wata kafa ce ta shirka babba. Saboda ba za a iya gane gaskiya da kwaikwayo ba kawai, a ce duk abin da kawai wanda ake kwaikwayo a shiga aljanna kuma umarni ne na Allah shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da Allah ya turo manzanni mu musu kenan, amma muke karkatar da shi zuwa ga wasu. Su aka ce a bi su irin bi na makaho da ɗan jagora. Duk annabin da ya zo a lokacin shi ka bi shi bi na makaho da ɗan jagora, ba inda aka buɗe ido sai aljanna. Amma an ƙyale abin da annabawa suka zo da shi, an koma ana ta harigido, ana kama wasu su kama waliyai, wasu su kama gumaka, wasu su kama maduwar watsu, abin da ba zai iya amfanar da kai komai ba. Shi yasa Malam ya ce idan mutum ya gwama kiran annabawa da kuma kira na shaidanu da suke yi na cewa a riƙe abin da iyaye da kakanni suke kai da sauransu, to zai ga cewa in dai ya yi tunani, ya zurfafa tunani, abin da ake kiran annabawa ke kiran nan shine gaskiya. Su ko abin da wa'yancan suke kira gaba ɗaya kawai ɓata ne da shirme. An gane ko? Ya ce amma iglaqul babi ala anfusihim, amma rufe ƙofa ga kansu su ce kawai sun ba wani tunani da za mu yi, kawai abin da iyayenmu shine gaskiya. Kun ga sun rufe ƙofan tunani, ba ruwansu, sun ce ba wani canji da za a samu, haka za a yi ta yi kawai. An gane? Ya ƙuluna ma naqbalu illa ma alaihi aba'una, su dinga cewa kawai ba ma abin da za mu waiwaya mu karɓa, mu sai abin da ubanninmu suka mutu a kai. In suka ce haka, wala naqbalu ma yukhalifuhu, ba za mu taɓa karɓan abin da ya saba ma iyayenmu ba. Fa hadha laysa min sha'ani al-uqala. Mala ya ce wannan ba sha'ani ba ne na masu hankali. Mai hankali ba zai irin wannan ba. Fadlan anil ladhina yuriduna an-najata li anfusihim, balle kuma waɗanda suke son kuɓuta ga kawukansu. Duk mutumin da ke son tsira ba zai rufe ido kawai ya ce lallai lallai kawai ya wani abu hukunci da cewa shine gaskiya, kuma ba kiran annabawa ba, ba na manzanni ba. An gane? Malam sai ya zo nan zamani ya ce wal'ana, to idan muka dawo yanzu, ubadul quburi, wayannan masu bautan kaburbura, ubad jam'i ne na abid, wal qubur jam'i ne na qabrun. Idanuhu an ibadatil qubur, idan hana su bautan kaburbura, qalu sai su ce hadha alaihi albaladul fulani, wannan fa abin gari kaza, garin wane, ai abin da suke yi kenan. Kamar yanzu misali, akwai wanda zai yi wani abu, in kamar inkari sai ce ai a Saudiya ma haka ake, ya ga an yi a Saudiya. Wani mata ba zai sha ka ce mai ba kyau shan taba, sai ce to wallahi a Saudi ana sha. To sai me kuma? Ba abin ai da zai ce ana yi a nan na tsiya ya ce ba a yi a Saudi, ko akwai shi? Kaga ko zina zai yi ka ce ka bar ba kyau, zai ce ai a Saudi ma ana yi, zai ce ma haka ko? Ko in zai sha giya ka hana shi, zai iya ce ma ai a Saudi ma ana sha. To shikenan Allah ya bautar da mu da bin wata ƙasa ce ko koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To kun ga duk wani mai irin wannan tunanin shi yayi ɗaya da mutanen jahiliya kenan, ko ba haka ba ne? Haka in an akwai wanda suka ware wani gari su ma kawai suna zuwa suna wasu abubuwa na shirme kan kaburbura. To wani a wurin shi saboda wayannan duk abin da aka yi a ƙasan waje yana ganin mai kyau ne, ai a waje ma ana yi, a ƙasa kaza ma ana yi. In ya zo nan yana yi ka hana shi, sai ya ce ai har a ƙasa kaza ma mun je mun ga an yi. To shikenan ya zama gaskiya? Ai duk abin da yake ɓarna to a nan da can duk ɓarna ne, ba inda za ka kai shi kuma ya zama gaskiya saboda garin ko saboda wane ne a garin kawai sai a ce gaskiya ne.
Ƙarshe dai, ƙarshen tsarki dai shi, ko ba haka ba? Makka da Madina, mahaifan Annabi Makka, wurin hijira Annabi ina? Madina ko? Ƙarshe kenan ko? To ko nan ne kaga ana abu, to sai ka auna wannan abun da ƙwaƙwalwanka, sannan kaga yayi daidai da me faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba haka kawai zaka bi abin wai ai saboda a Saudi ne. In aka fara fito maka ayyuka wanda ake yi a Saudin wayanda ba su dace ba, wanda kai kana ganin a nan ne in an yi ba su dace ba, kenan a can an yi sai na nan ma ya dace ko? Suna nan da yawa. Duk wani abu da zaka ce ana yi a nan, ana yi a can, sai dai kai kawai baka sani ba. Sannan su kuma suna da shari'a ta musulunci, ita take hana a fito fili ana wannan abubuwan. Ba wanda ya isa ya ce ga ya buɗe shago ya sa signboard wai yana sai da giya. Ya isa? Ba zai iya ba, saboda yana tsoron hukuma. Amma ba a sayarwan ne? Ba a shan ne? Ana sha ai. Akwai wacce ta isa ta kama wani hotel ta ce ita karuwa ce mai zaman kanta tana gayyata? Ta isa? Za a kama ta ko? To amma ba a zinan ne a can ɗin? Ana yi a ɓoye ko? To in aka kai ga irin wannan, ai shari'a ta yi nasara, ko ba haka ba ne? Ya zamto ba a bayyana laifi a fili a zauna lafiya, to sai ƙasa ta zauna lafiya. An gane? Amma a ce shi mai saɓo har yana da lasisi, in yayi saɓon shi ma gaba gidi zai fito, wasu ma su yi koyi da shi, kuma an ɗan kama shi kwana biyu kaga an sake shi ya dawo, ƙila kai ɗin ma ya dinga maka barazana, kai da ka kai aka kama shin, ya zo yana ma barazana cewa ɗan tsurkuto na dawo, saura kaza, ka shirya kaza. An gane? Kenan maɓarnaci ya mafi wanda bai ɓarna ma gata a wata ƙasan. To kun ga irin wannan ba za a dinga ɓoye ma saɓo ba, kowa zai ci karen shi ba babbaka. Bokaye za su yi a fili. Yanzu akwai bokan da ke shakka ya ce yana aiki? Za ka dinga ganin su ma wasu a talabijin fa suna talla, ko ba haka ba ne? To kuma ba malaman Allah ba ne, bokaye ne. Kuma ya za ka yi da su? In kai wasa, kai limami ne, ka cika wa'azi kansu, sai a zo a ce za a rufe masallacinka. Shi kuma a ce yana da rijista, yana da CAC, yana da, ko ba haka ne ko? Kuma an san abin da yake barna ne, amma wai ya rajista da gwamnati, shi kenan ya sake kafan shi. Kai kuma ya ce maka kai masallacinka ina rijistan shi, eh, ina kaza, kana biyan haraji, kana kaza, saboda ka taɓo wani mushiriki. To kun ga ko yanzu Saudiya a ce an tsaya haka, sun yi nasara. Amma kai da kake kiyasin ayyukan wasu ɗaiɗaiku da suke a ɓoye, kai ka zo nan Najeriya ka ce a kafa hujja da shi a matsayin wai yana ya halatta, wannan kuskure ne. An gane? To shine mala ya dawo ya ce mu duba yanzu abin da ke faruwa. Masu bautan kaburbura an ce su daina, su ce ai ƙasa kaza inda wane yake shi ma ana yin kaza. An gane? Saboda haka ana wannan abun kenan ya halatta a wurinsu. Wannan ba hujja ba ne. Wa alaihil jama'atul fulaniya, mutane jama'a kaza ko jama'an wane su ma suna wannan abun, kawai sai ya zama gaskiya? A wa alaihi qurunun madat, kuma karnoni da suka gabata, jama'a da suka mutu da yawa, iyaye da kakanni akan shi suka mutu, sai ya zama gaskiya kawai? Wannan bai isa ya zama gaskiya ba. Wasabul mawalid, mala ya ce ma'abota maulidi na manzo sallallahu alaihi wasallam, masu yin maulidi, mawalid jam'i ne na maulid, masu yin wani taro su dinga wani shantakewa suna ta abubuwa na musamman wai idan lokacin haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam ya zagayo. Ya ce idanuhu, in an hane su, qalu lahum, sai su ce ma, qila lahum, a ce musu, hadha bid'atun, wannan aikin naku bid'a ne. Qalu, sai su ce, hadha shay'un ma'mulun bihi qablana, wannan fa abu ne wanda an yi aiki da shi, haka ake ta yi kamun ma mu zo duniya. Shehi wane da wane da wane duk sun yi maulidin nan. Walau kana batilan ma amiluhu, ai da barna ne, ai shehi wane da wane ba za su yi ba. Haka suke cewa ko? Su ma sun yi gado ne na maulidin, amma gadon nasa ai ba na kirki ba ne. Saboda da za a ce kai gunwa ka gada, wane wane wane, za a kai ga sahabbai, za a kai ga tabi'ai, ko tabi'u tabi'in za a kai a ce akwai wani wanda shi ya gado ne a wurin wani tabi'i ko tabi'u tabi'in? Kun ga akwai gap kenan, ko ba haka ba ne? Kenan daga baya baya ne wasu suka kirkire shi, ba wai shine nuna soyayya ba. Abinda malam yake so ya gaya maki, ya ce wa hadha ihtijaju ahli jahiliya, wannan shine hujja, irin kafa hujja na mutanen jahiliya, su ma ba bambanci.
Falaisal ibratu bima alaihi nasu, ba wai abin lura shine abin da wasu mutane suke kai ba. Wa innamal ibratu bima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, abin lura kawai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Li'anna nasa yukhti'una wa yusibun, dan mutane gaba ɗaya suna daidai suna bata, ko kowa na daidai kuma yana kuskure. Waye baya kuskure? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lakinna ma jaa bihi rasulu fa huwa sawab qat'an, sai dai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to wannan ne daidai, wanda qada'an kowa ya san daidai ne. Wal wajibu ittiba'u, kuma wajibi ne a bi shi. Wallahu lam yakilna ila aba'ina wa ajdadina, Allah bai ce mu dogara da iyayenmu da kakanninmu ba. An gane? Walau kana allazi inda al-aba'i wal ajdadi yakfi mahtajna ila rusul. Mala ya ce da abin da iyaye da kakanni kawai suka zo da shi ko suka mutu akai ya ishe mu mu yi addini, to ba za a buƙatar da mu zuwa ga wasu manzanni ba, mu ma ba za mu buƙaci zuwan manzanni ba. Haka ne? To amma bai isa ba, dole ne sai an koya mana, sai Allah ya turo mana manzanni, saboda mafiya yawa waɗanda suka mutu in mun ce za mu bi abin da suke kai ɓata ne. An gane? Kuma cewa sun mutu a kai ba zai zama gaskiya ba. An fahimci wannan? Ina ga za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi Ubangiji Allah ya yafe mana, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.